Duk wanda zai zo ya zo, ai ba mu hana shi ba ai. Shine aka ce qala la tasriba alaikum al-yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahim. Za mu yafe wa na yafewa waɗanda kuma abin nasu ya fito obvious, to dole mu tabbatar da an musu hukunci irin na siyasa. Dan a lokacin da muke neman taimakon ka baka zo mana ba, to baka sai yanzu da muka samu jin daɗi kuma ka ce zaka zo mana, ka zo kana mana yan murya ba.
Allah ya yarda da ikon Allah da girman Allah da ƙarfin Ubangiji subhanahu wataala.
Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya iya Faransanci, ya iya.
To gaskiya
Duniya ba ilimin da ake mai inganci wanda yake kyauta. Duk wanda ya ce maka zai yi ilimi kyauta kuma dole, to akwai yaudara.
To a'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim wa sallallahu ala nabiyil karim. Muna ƙara miƙa saƙon godiya zuwa ga Allah subhanahu wata'ala da ya nuna mana wannan rana ta 18 ga wata muka zo muka yi zaɓen Injiniya Abba Kabiru Yusuf, kuma Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara cikin aminci. A lokacin da wasu mutanen suke ganin cewa lalle mu hal da kan muke ba mu da gwamnati ba za mu iya ba, in ma mun ci za a zaɓi a ƙwace mana. Suka koma suka tattara a wancan lokacin, suka tattare a gindin gwamnati saboda tsabagen kwaɗayi da neman abin duniya. Wanda kullum muna faɗa yara na siyasa, in ka shiga siyasa ka kama sana'a. Saboda idan baka da sana'a to ba za ka iya siyasa ba. In ko ka iya sai dai kai siyasa ta tamansi, kai siyasa ta maula, kai siyasa ta hauka da katobara. Yanzu alhamdulillah Allah subhanahu wata'ala ya ba mu nasara, kuma mu ne a sama, kuma mu ne da gwamnati. Zaka ga abubuwa kamar yadda ka faɗi, waɗanda ba a zo an yi gwagwarmaya da su ba, su ne suke ƙoƙari kullum suke zuwa suke ƙwarai da suke kawo kansu tabbatar da cewa sai sun zo an yafa musu. Albishiri zan musu a nan shine, ko ya zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabban da aka fita aka je aka yaƙi da su, idan an da su ne ake magana ganima. Amma kai kana gida kana bacci, hasali ma ka yaƙe mu, mutanen da suka yaƙe mu a zaɓen shugaban ƙasa ba su yi mu ba. Wasu ma saboda tsabagen rashin kunya a lokacin da suke zuwa su kada ƙuri'a sama sai da suka ɗauka suka nuna duniya cewa ga waɗanda suka yi. Yanzu kuma Allah subhanahu wata'ala ya nuna masa ƙarya suke yi. Allah subhanahu wata'ala ya ba Injiniya Abba Kabir Sarwadanan gwamna, za su dawo su tunanin cewa za su dawo su ɗibi roman dimokuraɗiyya irin na siyasa wanda ba su isa ba. Muna ƙara faɗi, yanda ba su yi mu ba wallahi su matallahi sai mun musu saƙon dakan sakwara irin na siyasa.
Wai ana cewa tun da yanzu kun samu gwamnati, ai gwamnati ta kowa da kowa ce, su ma suna da haƙƙi tunda su ma 'yan Kano ne.
Yes, ai bari in ta kai ka cikin Qur'ani. A lokacin da Annabi Yusuf da shi da ɗan uwan shi Bilyaminu aka yi abin da aka kowa riga ya san irin abubuwa da ya faru a cikin Surat Yusuf, irin na nuna rashin ƙauna, na mugunta, na duk abin da aka yi. A ƙarshe mai ayar Qur'an ta ce qalu la innaka la anta Yusuf, ya ce masa qala ana Yusuf wa hadha aki, ya ce qad manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir fa inna la yudhi'u ajra al-muhsinin. Yace aka ce mi wannan yau dai ga Injiniya Abba Kabiru Yusuf wanda ba a so din shine ya zama gwamna, da shi da ɗan uwan shi Comrade Aminu Abdulsalam. Duk wanda zai zo ya zo, ai ba mu hana shi ba ai. Shine aka ce qala la tasriba alaikum al-yawm yaghfirullahu lakum wa huwa arhamur rahim. Za mu yafe wa na yafewa waɗanda kuma abin nasu ya fito obvious, to dole mu tabbatar da an musu hukunci irin na siyasa. Dan a lokacin da muke neman taimakon ka baka zo mana ba, to baka sai yanzu da muka samu jin daɗi kuma ka ce zaka zo mana, ka zo kana mana yan murya ba.
Daga ƙarshe, me mutanen Kano za su sa rai daga gwamnatin ku?
Wayyo Allah, to alhamdulillah mutanen al'ummar jihar Kano ƙwarai wannan gwamnati ta Injiniya Abba Kabiru suna da abubuwa da tare da musu na alkhairi, mu especially al'ummar talakawa da suka tsaya tsayin daka suka tabbatar da cewa su suka wannan gwamnati. Duba da mutanen suka dinga raban taliya, suka dinga raban atamfa leda, amma al'ummar jihar Kano suka tsaya tsayin daka, babu kuɗi babu komai, suka tabbatar da cewa wannan gwamnatin sai sun kore ta. Muna gode musu, sannan mu ne masa albashir cewa duk abin da muka sa a cikin blueprint ɗinmu insha Allahu rabbi za mu implementing ɗin shi, a tabbatar da cewa auren zawara an ci gaba da yi, an yi massive employment, an gyara education sectors, an gyara medical facilities da dukkanin sauran abubuwa na yara yan shaye-shaye, yara masu kwatan waya, saboda an kaga musu talauci ba a bar sun yi makarantu ba. Hatta irin makarantu da aka buɗe guda 26 across Kano State, wanda wasu technical college ne zaka je ka koyi sana'a, ko da baka meet up da Bayero University ba, ko da baka meet up da KST ba, ko da baka meet up da Northwest ba. Irin waɗannan abubuwa dukkanin al'ummar da ake so ci gaba dole sai ka gyara samari. Wata ya zaka gyara samari? Dole sai ka yi educating ɗinsu, ka ba su proper orientation. Wani malamin mai yake cewa if you want to build the nation, you have to make sure you build the youth. Idan ka gina su samari, su samarin they will build the country for themselves. So wannan shine aikin Kwankwasiya, kuma shine Kwankwasiya ideology, human capacity and development. Shine abin da za mu zo mu yi al'ummar jihar Kano, musamman mata da suke faɗuwa suke mutuwa a bakin asibiti, suke zuwa asibiti ake tai musu abubuwan da aka ga dama rashin mutunci. A ce a Kano wacce za ta je bakin asibiti ta faɗi ta mutu da abin da ta haifa. A ce a jihar Kano wata za ta je asibiti irin asibitin manyan asibitin nan namu, a ce mata ta faɗi ta rasu, a goma ana ta denying. Irin wannan abubuwa ba kuma yake kashi ba idan babu gwamnati. Amma idan aka ce an zaɓi gwamnan da yake da ittakazul garara, mutumin da yake da kuwa na zartarwa, babu wanda ya sai zo ma har aje asibiti ma ko har wata baiwa Allah ta mutu. Kowa ya ga abin da ya faru 2000 15 2011 zuwa 2015, inda madugun ɗariƙar Kwankwasiya yake yawo cikin dare, yake zuwa asibiti ya tabbatar da cewa marasa lafiya ana ba su proper treatment. Amma idan aka sa maka duniyar abin cikin da baka taɓa ganin Gwamna Ganduje ya zaga asibitin Murtala ko asibitin Nasa cikin dare ya tabbatar da cewa ana duba al'ummar jihar Kano ba. Wannan abin shine muka zo za mu yi a jihar Kano. Insha Allah rabbi za a kawo gyara, iya gyara, za a saita al'umma, kowa da ji daɗi.